To fa, labari da ɗumi-ɗuminta batu a game da zuwan ɗan wasa Julian Alvarez ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Rahoto ya tabbatar da cewa ana matakin ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan tsakiyar ta, wato ɗan wasa Rodri. Sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, shi ya sa ɗan wasa Vini Jr ya sabunta kwantiragin shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sannan shi ya kasa ya ba mu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shawara akan ta ajiye ɗan wasa Thiago Pitarch. Ɗan wasa Gakpo ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. A gobe idan Allah ya kai mu za a dawo buga gasar La Liga, a mako mai zuwa za a dawo buga gasar Premier League. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato ɗan wasa Julian Alvarez, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Julian Alvarez zai ɗauki ƙarin wayansu matakai a bainar jama'a a kwanaki masu zuwa. Magana ta gaskiya, Atletico Madrid, abin da nake gudu muku ba sai ya faru da ku. Yaron nan last last zai zo muku rashin kunya ne ya ce zai bar ƙungiyar ku. Wanda ku sake shi kawai. Ya nuna yana so ya bari. Dan Allah Atletico, ku taimaka ku ba ku sake ɗan wasan nan. Yana so ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ku sake shi mana. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labarin ya gaba. Rahoto daga jaridar Sport ya tabbatar da cewa a yanzu haka ana matakin ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan tsakiyar da, wato ɗan wasa Rodri. Rahoton bai tsaya nan ba, ya ce za a iya kammala ɗaukan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya kammala ɗaukan ɗan wasa Rodri a awa 48 masu zuwa. Magana ta gaskiya, akwai wanda ya mun comment a YouTube ɗazu, ya ce shi ya gaji da kawo ɗan wasa, ya gaji da kawo rahoton ɗan wasa Rodri nan. Magana ta gaskiya, za ka yi haƙuri ne. Don ba ko da yaushe sai news da ɗan wasa Rodri sai ya fito. To saboda haka ina mai baka haƙuri, a hankali a hankali ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kammala ɗaukan ɗan wasa Rodri, kai ma ka huta, ni ma in huta. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Rahoto ya tabbatar da cewa sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, shi ya matsa ma ɗan wasa Vini Jr ya sabunta kwantiragin shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma shi ya ba ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shawara akan ta ajiye ɗan wasan tsakiyar da, wato ɗan wasa Thiago Pitarch, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta saurare Jose Mourinho akan buƙatar shi nan. Magana ta gaskiya, yanzu zamu iya cewa Jose Mourinho shi yake juya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yana cewa a yi kaza za a mishi, yana cewa a bari za a yi. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, haka muke so idan an dawo season ma a bar shi yayi abin da ya kamata. Kar Perez kana sa mishi baki a aikin shi. Ku bar Jose Mourinho yayi abin da ya kamata a ƙungiyar nan. Yawwa, a bar shi abin da ya kamata, wani canji, wani waye waye, ya bence duk girman ɗan wasa, in ka ga bai maka ba ka benca shi. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, idan ɗan wasa bai yi ƙoƙari ba ka benca shi. Jose Mourinho, mun san ka daman kai ba wasa, no nonsense ne. Haka muke cewa Jose Mourinho. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato ɗan wasa Gakpo, rahoto ya tabbatar da cewa ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur, kuma sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur, wato Roberto De Zerbi, yana matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasa Gakpo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. A gobe idan Allah ya kai mu za a dawo fafata gasar La Liga, wato za a dawo buga gasar La Liga, za a buɗe wasan tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano. A gobe idan Allah ya kai mu za su fafata, yayin da wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai kasance a mako mai zuwa a ranar Asabar, za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol da misalin ƙarfe 8:30, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fafata a mako mai zuwa a ranar Lahadi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche. Duka muna ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fatan nasara a wasan. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Ranar da za a dawo buga gasar Premier League, rahoto ya tabbatar da cewa a mako mai zuwa za a dawo buga gasar Premier League, wato ranar Eteo, ranar Juma'a, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta fara buɗe gasar. Magana ta gaskiya, wannan Premier League na bana zai ɗauka zafi. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, kar ka sake a baka labari. Idan wannan shine farkon zuwan ka shafi na na Sale Mai Madrid, ka daure da ina roƙonka da Allah da ka danna mun alamar subscribing da alamar ƙararrawa da alamar liking domin samun labaran duniyar ƙwallon ƙafa ingantattu. Idan dai labarai ne, to yana Sale Mai Madrid. Ko ta kawai ka kunna alamar ƙararrawa, yadda labarai suna zuwa zai nuna maka notification faka faka.
Wannan shine magana da gaskiya jama'a, ina yin ku 100%. Allah ya bar mu tare, Allah ya saka ma kowa da alheri. Wayannan su ne labaran, Allah ya sa mu dace.